Wanda ya dace da 28 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, muna cikin tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Matan gari sun yo ca suna buƙatar Annabi Yusuf da fasadi. To shine ƙala, sai Annabi Yusuf ya ce, rabbi ya Allah, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi. Yace a sa ni kurkuku, ya ce kurkuku shi yahi soyuwa gare ni daga abin da matan nan suke kira na zuwa gare shi. Kaji imani na gaskiya. Yace wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah har in baka juyar da makircin matan nan ba gabari na, asbu ilaihin na zan karkata zuwa gare su, wa akun minal jahili na zan kasance daga cikin jahilai. Ashe zana aikin jahilai ce, Allah ka tsare mu. To yaya?
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Annabi Yusuf da ya roƙi Allah, fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijin shi ya karɓa mashi wannan addu'a tashi. Fasarafa anhu kaidahun, sai juyar da makircin matan nan gabarin shi. Ya ce innahu huwa sami'ul alim, lallai Allah shine mai ji kuma shine masani. Yaya?
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Allah ya ce summa badalahum, sannan sai ya bayyana gare su min ba'd ma ra'aul ayati, bayan sun ga dalilai iri-iri sun dai gane Yusuf mutumin kirki ne. Shine sai aka sanya Yusuf cikin kurkuku hatta hinan hayya zuwa wani lokaci. To yaya?
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أريني أعصر خمرا وقال الآخر إني أريني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نريك من المحسنين.
Allah saka da alkhairi. Kaji wa da kalama a husjina fatayani, sai yara guda biyu suka shiga kurkukun nan tare da Annabi Yusuf alaihi salam. A nan fatayani su ne fa'ilan, su suka shiga kurkukun tare da Annabi Yusuf alaihi salam. Ba wai shi Yusuf ɗin ya shiga tare da su ba, an gane karatun? Shine wadda kalama a husjina fatayani, sai yara guda biyu suka shiga kurkukun nan tare da Annabi Yusuf alaihi salam. To ana zanna cikin kurkuku, ka san ‘yan gidan yara akwai zumunci. Ƙala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ana tattaunawa, ya ce, inni araniya a asiru kamran, ya ce, lallai ni na gani a cikin maholki na, wato na fita daga kurkukun nan na ci gaba da shayar da mai gidana giya. Kaga karatun yana nuna maka su ba musulmi ba ne kenan. Wa qala al-akaru, sai gudan ya ce, inni araniya ahmilu fawqa ra'si kubzan, ya ce, ni kuma na gani a cikin bacci na na fita daga cikin kurkukun nan, wato ina ɗauke da masa a kaina, ta akulu ɗairu minhu, tsuntsaye suna cin wannan masa da nake ɗauke da ita. Nabbi ina bi tawili, ka ba mu labari da fassarar wannan mafalki da muka yi, Yusuf. Inna naraka minal muhsinina, lalle muna kallon ka kana cikin masu kyautata aikin su, kai mutumin kirki ne. To yaya?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
To da suka yi mai wannan tambaya, Allah ya nuna ma Annabi Yusuf ɗaya daga cikin mutanen nan zai fita daga kurkukun ya ci gaba da harkokin shi na rayuwa. Ɗaya kuma za a yanke mashi hukunci na kisa. To don haka gabanin ya ba su amsa tambayar da suka yi mai, kamata ya yi masu wa'azi. In suna da rabo sai su tuba su zama mutanen kirki kafin hakan ta faru. Ƙala, sai Annabi Yusuf ya ce, Wato ba a zo muku da abinci a cikin gidan yarin nan turzaqanihi, wanda ake ciyar da ku da shi abincin, illa nabba'tukuma bi tawilihi qabla an ya'tiyakuma, face sai na gaya muku kala abincin gabanin a kawo shi. Yace zalikuma mimma allamani rabbi, wannan abun yana daga abun da Ubangiji na ya sanar da ni, wato ya sanar da ni wannan ilimin. Yace abin da nake so in gaya muku, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, lalle ni na ba addinin mutanen da ba sa yin imani da Allah, wa hum bil akhirati, su game da ranar tashin kiyama, hum kafiruna, su masu kafircewa ne. Yaya?
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Kaji da ya ce masu ya ba addinin mutanen da ba su yarda da lakira, domin dama in ka kora abu to ana buƙatar ka tabbatar da wani. To shine wata ba'atu millata aba'iya Ibrahima, ya ce na ba addinin ubanni na Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaqub da annabi Yaquba. Yace ma kana lana an nushrika billahi min shay'in, bai yiwuwa gare mu mu haɗa Allah da kowa a cikin al'amuranmu. Yace zalika min fadlillahi alaina wa alan nasi, ya ce wannan abun yana daga baiwa Allah da ya mamu da kuma baiwa Allah da ya ma mutane. Walakin na akasaran nasu la yashkuruna, sai dai yawancin mutane ba sa godiya akan baiwar da Allah ya masu. To yaya?
يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Kaji ya ce ya sahibai sijin, ya ku abokanan zamana na kurkuku, ya ce a arbabun mutafarriquna khairun, yanzu wato iyayen giji mabambanta su ne suka fi alkhairi a bisu, amillahu alwahidul qahhar, koko Allah guda ɗaya marinjayi shi ya kamata a bi? Yaya?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah saka da alkhairi. Kaga karatun ya ƙara hito ma hili cewa mutanen nan ba musulmi ba ne. Yace ma ta'buduna min dunihi, babu abun da kuke bauta mawa koma da bayan Allah, illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Yace babu abun da kuke bauta mawa face sunaye ne wanda ku da ubannanku kuka sanya su, kamar Lata da Uzza da sauransu. Yace ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai sabkar da wata hujja ba gare su, su waɗannan abubuwan da kuka samu suna kuke bauta mawa. Yace innal hukumu illa lillahi, hukunci bai wurin kowa, na Allah ne. Yace amara Allah ta'budu illa iyyahu, Allah ya yi umarni kakko bauta ma kowa sai shi. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tabbatacce. Walakin na akasaran nasu la ya'lamuna, sai dai yawancin mutane ba sa sanan haka. To ga an sai nan zai ba da.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Kaji Annabi Yusuf alaihi salamu sai yanzu zai ba da ansa tambayar da aka yi masa guda biyu. Ya ce ya sahibai sijin, ya ku abokan zamana na kurkuku, ya ce amma ahadukuma, ya ce lallai ɗaya daga cikinku zai fita daga kurkukun nan lokacin zaman shi ya ƙare, fa yasqi rabbahu kamran, zai ci gaba da shayar da ubangidansa giya. Wa amma al'akaru, ya ce gudan kau, fa yuslabu, za a tsire shi ne, shine za a yanke mai hukuncin kisa ta hanyar tsirewa. Fa ta'kulu ɗairu min ra'asi, tsuntsaye za su riƙa cin naman kanshi. Allah shi kare mu. Yace qudiya al'amru, an hukunta wannan al'amari, allazi fihi tastaftiyani, wanda a cikin shi ne kuke neman fatawa ta ku biyu. To abin da na gaya muku haka yake kawai. To yaya?
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Wa qala lillazi zanna annahu najin minhuma, sai Annabi Yusuf ya faɗi ga wanda ya tabbatar da zai tsira daga cikin mutanen nan guda biyu, sai ya ce mashi abin da nake so da kaiwa ne, uzukurni inda rabbika, wato ka tuna da ni nan wurin ubangidan nan naka in ka koma, shine ka gaya ma mai mulkin Masar ina nan fa cikin kurkukun nan. Fa ansahu shaytanu zikra rabbihi, sai shaydan ya mantar da wannan mutum tuna, wato tuna ma ubangidansa cewa Yusuf yana nan kurkuku. Kuma ana fassara shi cewa fa ansahu shaytanu, shaydan ne ya mantar da Yusuf zikira rabbihi, tuna ubangijin shi, domin Allah ya roƙa ya sa shi kurkuku, to kamata ya roƙi Allah ya fidda shi in ya gaji da zama. To dalilin wannan mantuwa da shaiɗan ya sanya aka yi, falabisa fis sijin, sai ya zanna a cikin kurkukun nan bidda asinin, shekarun da ba su kai 10 ba, daga 3 zuwa 5 zuwa 7 zuwa 9. Allahu a'lamu. Yaya?
وقال الملك إني أري سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ وأفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
To Allah ya kawo lokacin hita Annabi Yusuf alaihi salam. Wa qala al maliku, sai sarki ya ce, inni ara sab'a baqaratin simanin, ya ce lalle ni na gani a cikin bacci na shanu guda bakwai ƙosassu, ya akuluhunna sab'un ijafun, wato sab'un ijafun, wasu shanun guda bakwai ƙeƙasassu marasa ƙiba, ya akuluhunna suna cin masu ƙibai. An gane, sura mammu suke cin masu ƙiba. Wa sab'a sumbulatin kudirin, kuma na ga wato zangarku guda bakwai kwarra a cikin bacci na. Wa ukara ya bisat, kuma na ga wato zangarku guda bakwai busassu wanda ba su da ni'ima. Yace ya ayyuhal mala'u, ya ku taron ‘yan majalisa ta, almala'u malaman fada da ‘yan majalisa. Ya ce masu aftuni fi ru'uyaya, ku bani fatawa a cikin wannan mahalki nawa, in kuntum lirru'ya ta'burun, in kun kasance kuna fassara mahalki, to ku gaya min wato manufa wannan mahalki da ne. Yaya?
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتاويل الأحلام بعالمين.
Maimakon tun tashin farko su ce ba mu sani ba, ƙalu sai suka ce adgasu ahlamin, wannan ayyaye yayan bacci ne kawai, don haka wannan mahalki bai da ma'ana. Ƙarshe dai da suka gaba yadda suka iya sai suka ce wa ma nahanu bi ta'awilil ahlami bi alimin, mu ba mu kasance muna da wato ilimin fasara mahulki ba, don haka ba mu da ilimin fasara mahulki, a je a tambayi masu ilimi kenan. Yaya?
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتاويله فأرسلون.
Kaji wa qala allazina ja minhuma, sai wanda ya tsira daga cikin samarin nan guda biyu da suka yi zama gidan kaso da Annabi Yusuf alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya ce wadda kara ba'da ummatin, sai yayi tunani bayan wani lokaci, ya tuna cewa ai akwai mai wannan ilimi na fassara maholki amma yana kurkuku, shine Yusuf, saboda ai shi ya ga zahiri. Yace ana unabbi'ukum bi ta'wili, ni ne zan ba ku labari da fassara wannan maholki wanda sarki yayi, amma ni ma ba wuri na ilimin yake ba, fa arsiluni, ku aika ni in nemo ilimin. To karatun ya nuna ma an yadda an tura shi nemo ilimin.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Allahu akbar, kaga an tura shi har ya je kurkuku.
Da zuwan shi sai ce Yusufu ayyuhas siddiqu, Yusuf ma'abucin gaskiya. Shi sa duk inda kake ka tsara gaskiyarka, a kwana a tashi sai gaskiya ta hito ta amfane ka. Kaga shi ya ga zahiri, da zuwa kawai sai kira Yusuf ya ce Yusuf ma'abucin gaskiya, ya ce abtina ka ba mu fatawa fi sab'i bakaratin simanin, cikin lamarin shanu guda bakwai ƙosassu masu mai, wanda sarki ya mafarki, ya akuluhunna sab'un ijabun, wato wasu guda bakwan ƙeƙasassu suna cin guda bakwan nan ƙosassu, wa sab'i sumbulatin kudirin, da kuma zangarku guda bakwai kwarra da sarki ya mafarki, wa ukara ya bi satin, da kuma wasu busassun guda bakwai, la'alli arji'u ila nasi, domin ko na koma zuwa ga mutane, la'allahum ya alamuna, cewa su mutanen su san manufa wannan mahulki da aka yi. To yaya?
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Allah ka taimake mu ci jarabawa. An daɗe ana jaraba bayi ‘yan uwa. Yana zuwa ƙala sai ce mashi tazra'una sab'a sinina da'aban, ku te ku ta noma shekara 7 jere da juna, za a samu albarka ta damuna. Ya ce fa ma hasattum, duk abin da kuka girbe cikin abin da kuka noma ɗin, fazaruhu fi sumbulihi, ku bashi a cikin zangarniya tai, ka ku sussuke, illa qalilan, sai kaɗan za ku sussuke min mata ku luna daga wanda kuke ci. To yaya?
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون.
Ya ce summa sannan ya ati min ba'da zalika, ya ce sannan wasu shekarun shine za su zo bayan waɗancan shekaru guda bakwai masu albarka, sabu'un shidadun, wasu shekarun guda bakwai masu tsanani za su zo, ya akulna ma qaddamtum lahunna, za ku riƙa cin abin da kuka tanada ga waɗannan shekaru masu albarka, illa qalilan, sai dai kaɗan za a riƙa samu min ma tuhsinuna, daga abin da kuke kiyayewa. Yaya?
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Yace summa sannan ya ati min ba'da zalika, ya ce za su zo bayan waɗannan shekarun amun, wasu shekarun za su zo, fihi gasun nasu, cikinsu ne ake taimakon mutane da ruwan sama, wa fihi kuma a cikin wannan shekaru ne ya asiruna za su riƙa yin wato lemu irin na roba ko na gwangwani, irin juice ɗin nan da Five Alive. A wannan lokacin aka samu wannan kimiyya. Yaya?
وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Gaskiya ne. Wa qala maliku, sai sarki ya ce ituni bi, ku je ku zo man da Yusuf ɗin nan. Falamma ja'ahu rasulu, kaga mahita ta zo. Falamma ja'ahu rasulu, yayin da ɗan saƙon ya zo ga Annabi Yusuf alaihi salamu ya gaya mai cewa ka zo sarki na neman ka. Qala rji ila rabbika, ya ce ka koma zuwa ga ubangidan nan naka, fas'alhu ma balun niswatul lati qatta'na aydiyahunna, ka tambaye shi ya labarin matan nan da suka yanke hannuwansu dalili na, shin suna da ja ko sun janye? Kaga shi har yanzu wannan abin ke cikin zuciya ta, domin bai yarda da fasadi ba. Yace inna rabbi bi kaidihinna alim, lalle Ubangiji na dangane da makircin matan nan masani ne. Yaya?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز لا نحصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Allah saka da alkhairi. To nan take wannan sarki sai sa aka tara matan gari gaba ɗayansu. Ana tara su ƙala sai ce ma kaɗubu kunna mike labarin ku izrawattunna Yusuf an nafsihi, lokacin da kuka nemi Yusuf ya biya maku buƙata a kan shi. Qulna hasha lillahi, sai suka ce ya keɓanta ga Allah, ma alimna alaihi min su, mu ba mu san wani mummunan aiki ba ga Yusuf, mutumin kirki ne.
Qalat imra'atul aziz, sai matar sarkin garin ta ce al'ana hasa hasal haqu, ya ce yanzu ne, ta ce yanzu ne gaskiya ta halinta. Ana rawattuhu an nafsihi, ni ce na nemi ya biya min buƙata a kan shi. Wa innahu lamina sadiqina, lalle Yusuf yana cikin masu gaskiya, mutumin kirki ne. Yaya?
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Tace zalika dalilin da yasa ne wannan bayani na gaskiya cikin jama'a, li ya'lama dan shi Yusuf din ya san anni lam akunhu bil gaibi, ni ban ha'ince shi ba a ɓoye, ban te na riƙa ba da labarin shi ba na muni bayan idan shi. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, lalle Allah bai shiryar da makircin maha'inta. Sadaqallahu azim. Gobe mun je da ta kaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi.